Mina shaitanir rajim, bismillahir rahmanir rahim. Na tsaya ne a nan don in wakilci mai gidana kuma shugabana, shugaban jam'iyyar PDP, Alhaji Hamza Koshe Akuyam, Santarakin Akuyam, kwamandan yaƙi na jihar Bauchi. Kamar jiya yadda mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanato Bala Muhammad Kauran Bauchi, jagaban Katagun, ya ce ya ba wa Malam Mai Tauhidi mota. Kun san shi gwamnan mu mutum ne mai cika alkawari, duk lokacin da ya faɗa yakan cika. To kamar yadda ya yau ga alkawarin ya cika, wanda ya ce daman yana jira jajirtacce mai amana, shugaban jam'iyyar PDP, ya ba da mota wa Malam Mai Tauhidi, mota rantsatse sabuwa wanda komai na ta sabo. To cikin ikon Allah, duk da shugaban bayanan, ya ce a kawo motar da tafi kowanne kyau da sabantaka. Ya ce in ɗau motar nan in miƙa masa in wakilce shi. Da haka muna addu'a wa mai girma gwamnan jihar Bauchi, Sanato Bala Muhammad Kauran Bauchi, Allah ya tsare shi, ya kare shi, ya ci ya wuce masa gaba. Kun san shi ko da yaushe yana cika alkawari, in yayi alkawari zai cika. To yau ga alkawarin. Da haka yanzu zan mika wa Malam Mai Tauhidi wannan takardan mota da kiɗin motar nan, insha Allah. Ga nan, malam, bismillah.
To alhamdulillahi wa sallallahu ala nabiyil karim. Wannan sako na mai girma gwamna na karɓa. Kuma ni bakina ban isan ce na gode ba, sai dai addu'a. Allah nake roƙonka, Allah ka gode wa ƙaura, Allah ka gode wa ƙaura wannan alhairi da ya mini. Wannan moto, mai girma gwamna, ina so in sanar da kai wannan moto tankar da ka ba wa addinin musulunci ne, addinin da iyayenka da kakanninka suke yi, addinin da ka tayi ka samu ake a gidanku shine musulunci, addinin da kake yi kuma kake so 'ya'yanka su gaje ka, kuma kake so jikokinka su gaje ka daga nan har gidan aljanna. Allah ya tabbatar muku shine musulunci. To muna tabbatar maka wannan moto tankar da ka ba wa addinin ka na musulunci, kamar yadda ka saba gina masallatai, kana iya ƙoƙarin ka wajen cewa kowa ya samu yadda ya kamata. To Allah ya maka albarka, Allah ya gode maka. Kuma kamar yadda ka sani, tun kana sanata, ko in ce tun kafin ka je sanata, ni ina daga cikin masu maka addu'o'in alheri, har Allah ya yi ka sanata, har Allah ya yi ka minista, har yau gashi Allah ya yi ka gwamna. Allah kuma ya nuna mana ran da za mu raka ka fadan shugaban ƙasa kana matsayin shugaban ƙasar Najeriya.
Amin.
Allah ya maka.
Amin.
Kuma dukkan masoyan mai girma gwamna, ku sani wannan aiki da gwamna ya yi ba abu ne wanda yake na wani abu illa ku ƙara masa addu'a. Kuma wanda yake ganin cewa ƙaura bai kyauta ba ko bai kaza ba, don Allah muna baka haƙuri, sai ka matso jikinsa za ka gane ƙaura mutum ne. Saboda haka Allah ya saka masa da alheri. Makiya, ku yi haƙuri, shirin Allah ne. Ku yafe kiyayyen ku, cire kiyayyen ku, so shi. Masoya, ku ƙara son sa kuma sa addu'an alheri. Na gode, Allah ya gode masa. Kuma sannan shugaban jam'iyya, wallahi muna tabbatar maka, Allah ya ji kan mahaifanka, Allah ya albarka wa 'ya'yanka, Allah ya azurta ka da kyakkyawan ƙarshe. Shugaban jam'iyya ko shi Akuyam, Allah ji kan mahaifanka, Allah ya maka sutura.
Amin.
Hakika ka isa cikakken ɗan amana, kuma na ji daɗi da wannan kayan ya fito ta hannunka, don tun lokacin da aka ce hannun ciyaman ne, shi kansa mai girma gwamna ya ce shi yana so ne ta hannunka zai fito. Saboda me? Saboda amananka. Kuma sannan jama'a da yawa sai suka ce murna, suka ce in dai motar nan ta hannun ciyaman ko shi akwai zai fito, to na tabbatar maka ba za su baka ƙaramin moto ba, kuma ba za su baka moto je kana yi ka ba. Kuma ga ya tabbata. Alhaji Awalu, ka miƙa mana godiyar mu wajen mai girma Koshe da shi da mai girma gwamna. Allah ya gode muku, Allah ya sa ku wanye lafiya. Alhaji Awalu, Allah ya albarka. Moto to madalla, Allah ya albarka, muna godiya. Kuma gashi abin ya zo a daidai, na kuma iya mota. Ka gani ko Malam Muhammadu? To kaga wannan, bismillah. Wa ma kunna lahu muqrinin. Alhamdulillah. To Allah ya saka da alheri, Allah ya yi albarka, Allah ya gode, Allah ya gode, Allah ya yi albarka, Allah ya gode wa gwamna, Allah ya daga darajar gwamna da zuri'ansa da Mama Lami, Allah ya mata albarka. Allah bar ku tare da gwamna har gidan aljanna. Mama Lami, Allah zaunar da ku lafiya. Mai girma Koshe, shugaban PDP, Allah ya saka wanye da duniya, Allah ya muku albarka ya arhamar rahimin, ya rabbal alamin.
Ka kashe ni. Yanzu koko ma dai kawai. A ina doki? Malam Maula.
Malam. Ga ƙofar dukin mota. Kuma ɗaya su kama malam yana sanyi da motar ka.
Ai kai karatu ke za ka zauna ka koya mu.
To yanzu mu je mu dan bi ku a baya, in muka je daidai ina da mu tsaya mu ɗauke ka. Ina?
Ko in ba dai wani abu za ku yi ba da ka ban kai shi yana gwada min danna kaza, cire kaza.
Nura, ko ku da mota na.
Nura, to sai malam. Malam.
Ai yanzu ba zan bar shi ba sai ya gyara. Ko ka ga nan ya fi salan.
Ya fi.
Can ba za mu iya yin a tsanake ba.
Ba haɗi. Ba haɗi.
To kaga wannan kai kanmu kamar an yi tallan ka. Allah wallahi. Kaga da malai wasa ka.
Haka ne, haka ne.
Malam, mu je.
Kace ba abin takardar ba ku sai mu.
Na? A mu je dai.
A mu je shiga can mota.